Abubuwa guda biyar idan mace tana son ka, tana girmama ka ne za ta yi maka shi. Na farko shine idan mace tana son ka, idan ka gyara mata kuskurenta, ka yi correcting ɗinta, za ta karɓi laifinta ba tare da ta yi fushi ba ko ranta ya ɓaci ko ta riƙe ka a zuciya. Duk lokacin da ka ga cewa kana gyara wa mace kuskurenta, laifinta, amma sai ta yi fushi ta daina maka magana ko kuma ba ta yarda da kuskurenta, yawanci ba wai tana girmama ka ba ne ko tana son ka na haƙiƙa. Maybe son da take maka bai wuce 30% ba a cikin 100%. Amma in dai mace tana son ka, son ka sosai shine za ta girmama ka. In tana girmama ka kuma za ta karɓi kuskurenta idan ta yi laifi. Ya kamata ka sani wannan shine na farko. Wato akwai abin da nake so maza su fahimta: lokacin da kake neman mace, mace tana da options. Akwai wanda take so, shine desirable, akwai kuma available. You understand? Wanda take so desirable idan bai faru ba, then she will go for available, wanda ta samu. Shi kuma wanda ta samu, she will only be considered but she will not be respected. Ba ta girmama ka ba, sai dai za ta yi lokacin ta na wucewa za ta aure ka, ko kuma ƙawayenta sun yi aure, 'yan uwanta, ita ma tana so ta yi aure, amma a zuciyarta ba wai kai ne asalin saurayinta ba. You understand? So idan mace tana girmama ka, tana son ka, in ka gyara mata kuskurenta za ta karɓa ba tare da ta yi fushi ko ta riƙe ka a zuciya ba ko kuma ta yi ƙorafi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan mace tana son ka za ta yi haƙuri da kai. Ko da ka yi mata abu mara daɗi ba za ta nuna maka ba. Za ta ɓoye shi saboda ba ta son ranka ya ɓaci. Za ta ringa yin haƙuri da kai. Shi haƙuri alamar mutum ya yarda da kai, yana son ka, yana girmama ka. Za ta yi haƙuri da kai. Idan ka ga cewa kai kake yawan haƙuri da ita, to kai ne kake son ta, shi yasa kake haƙuri da ita. Amma in dai kai take so za ta yi haƙuri da kai. Wannan na biyu kenan. Na uku shine idan mace tana son ka, lokacin da ka hana ta wani abu, maybe tafiya da ƙawayenta, tana da ƙawaye wanda ba su da hali mai kyau, ko kuma tana posting hotonta a social media, ka ce ta daina, ta daina har abada kenan. Kuma za ta nemi gafaranka cewa ba ta sake ba. Ya kamata ka san wannan. In dai ta daina, to lalle wannan yarinyar tana son ka ne, tana girmama ka, shi yasa ta daina. In ka ga ba ta daina ba, to ba ta girmama ka, shi yasa ba za ta daina ba. Kuma ba kai ne asalin wanda take so ba. Maybe ta ajiye ka ne saboda you are available. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine ba za ta je tana faɗin sirrinka wa waƴansu ba, ko kuma wasu abokin gabanka su ta haɗa kai da su, su ringa zagin ka suna tona maka asiri. She will stand by your side. Misali kamar matan El-Rufai, kowa ya san abin da ya faru da El-Rufai. Matar shi ta kai mishi abinci ICPC inda ake tsare da shi. Aka ce mata ta koma, ba za a ba shi abinci ba. Ta zauna tun ƙarfe 7 har ƙarfe 10 na dare. Ta ce ba za ta tafi, kwana za ta yi a gun nan. Dan ka ga cewa ta nuna tana son shi, ta nuna matsalan shi matsalanta ne. Da aka ce mata tafi, ba ta tafi ba, ta tsaya saboda son da take mishi. She stand by him. Amma duk macen da lokacin da ya kamata ta tsaya maka, sai ka ga ta haɗa wani kai da abokin adawa ko abokin gaba saboda ta ci mutuncinka ko ta tona maka asiri ko kuma ta nuna cewa ba za ta iya maka wani abu sacrifice ba. She cannot sacrifice for you. You understand? Ba ta yi maka wani abu ta jajirce ta nuna cewa tana tare da kai lokacin da kake cikin damuwa ko matsala ba. To wannan ba ta girmama ka kuma ba ta son ka na ainihi. Shine maganar gaskiya. Idan mace tana son ka na ainihi, tana girmama ka, tana jin maganarka, to ina tabbatar maka cewa she stand by you. Na biyar shine za ta ringa gaya maka sirrinta. Sirri alaman ba tare da ka tambaye ta ba, ta ringa gaya maka sirrinta. Wannan sirrinta ne, inda za ta je, wa take mu'amala, me, wa ya faɗi magana mara daɗi a kanka, wa yake gulmanka, duk za ta gaya maka saboda tana girmama ka, tana son ka. Idan mace tana girmama ka, ba sai ka tambaye ta ba. Shi soyayyan ne zai ingiza ta ta ringa faɗin wannan magana. Allah ya sa mu dace. Akwai littafin yadda ake hira da mace a bata dariya, dokokin soyayya, ina da shi. Akwai yadda za ka fahimci mace, ina da shi. Akwai soyayyan tazara, soyayya har aure, ina da shi. Akwai yadda za ka samu kwarjini, akwai yadda za ka fahimci rayuwa, akwai yadda za ka gyara kurakuranka, akwai yadda za ka tare mace, sirrin mallakar mace. Akwai dokokin soyayya, akwai soyayyan tazara, soyayya har aure. Duk wanda yake so ya ɗauki namba na a sama ya min magana, zan gaya mishi kuɗin littafin. Allah ya sa mu dace.